Tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck a matsayin wanda ya fi cancanta a shugabanci a shekarar 2027. Za a samar da jirgin ƙasa wanda zai ke zirga-zirga a cikin birnin Kano don rage cunkoso. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin soji a Nijar ta ƙwace katafaren cibiyar mahaƙar zinare ɗaya tilo da ke ƙasar daga hannun kamfanin Australiya. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa a labaran mako mai zuwar muku ta kafar MGR Broadcast, mai yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sadarwa na intanet. A yau muna 10 ga watan Agusta shekara ta 2025, daidai da 16 ga watan Safar shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai a ɗan gyara zama domin jin cikakkun su tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin tarayya na shirin samar da titin jirgin ƙasa wanda zai rinƙa zirga-zirga a cikin birnin Kano don rage cunkoson ababen hawa. Honorable Abubakar Kabir Abubakar, shugaban kwamitin Majalisar Wakilai kan kasafin kuɗin ne ya bayyana hakan, inda ya ce aikin zai ci kimanin naira tiriliyan 1.5. An shirya wannan aikin ne domin rage cunkoson ababen hawa da kuma samar da wadata ga tattalin arzikin jihar da zarar an kammala shi. Honorable ya kuma bayyana cewa akwai wasu ayyuka da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya fara a arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da gyaran ababen more rayuwa, kiwon lafiya, noma, ilimi da tsaro. A nan kuma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya ce tsohon shugaban Najeriya Goodluck Jonathan ne ya fi dacewa da zama ɗan takarar jam'iyyar a babban zaɓen shekarar 2027. Inda ya yi kira ga masu ruwa da tsaki a jam'iyyar da su yi duk mai yiwuwa wajen jawo hankalin tsohon shugaban akan ya koma jam'iyyar ya tsaya takara. Ina tunanin ya kamata PDP ta jawo shi, shi ne ya fi dacewa ya mata takara. Duk wani ɗan takara da PDP za ta tsayar 'yan Najeriya za su zaɓe shi, inji tsohon gwamnan kamar yadda ya bayyana a tattaunawarsa. Lamido ya bayyana Jonathan a matsayin wanda ya fahimci ƙasar kasancewar ya yi mulki a baya, kuma ya san yadda zai mu'amalanci mulkin ƙasar. Ya ce ba su da wani ɗan takara daga kudancin Najeriya da ya fi tsohon shugaban ƙasar idan ana batun wanda za su tsayar a zaɓen wanda ke tafe. Ni dai a nawa tunanin, duk da cewa ba wai ina raina sauran 'yan jam'iyyarmu ba ne, amma lalle Jonathan ne ya fi dacewa da yin takara a PDP. Bari mu leƙa teburin talla, daga baya labaran namu sai ya ɗaura.
Ina matasa, 'yan mata, 'yan ƙwalisa, ma'abota yanar gizo-gizo, ga MGR Broadcast, tasha ce da take watsa shirye-shiryenta a yanar gizo-gizo, kama TikTok, Facebook, Twitter, Instagram da dukkan wasu manhajoji da ake amfani da su. Sannan wannan kafa tana iya samo muku ingantattu sahihan labarai, kama daga nan gida Najeriya da ma ƙasashenmu na ƙetare, har da labaran wasanni. Sannan wannan kafa tana iya tallata muku manhajojinku akan farashi mai sauƙi. Ku dai ku kasance da MGR Broadcast. MGR Broadcast taku ce.
Barkanmu da dawowa, kada dai ku sha'afa kuna sauraron labaran ne daga nan MGR Broadcast. Mu yaɗa shirye-shiryenta a kafofin sada zumunta. Kada ku manta ku ringa following namu, liking, sharing a shafukan sada zumunta kamar Facebook, YouTube, TikTok, har ma da X da kuma IG. A cikin makon da muka yi bankwana da shi ne Allah ya yi wa Sadiq Gentle rasuwa, matashin ɗan jihar Kano, mai ɗaukowa gwamnan Kano labarai a hukumar yawon buɗe ido da al'adu. A ranar 7 ga watan Agustan shekarar 2025, wasu da ake zargi 'yan daba ne suka kai masa hari a gidansa da ke unguwar Mazan Ƙwarai a Kano, inda suka ji masa rauni mai tsanani da adduna. An garzaya da shi asibitin Murtala Muhammad, amma daga baya ya rasu. Gwamna ya bayyana shi a matsayin mutum mai gaskiya, kishin ƙasa da zaman lafiya, sannan ya umarci hukumomin tsaro su kamo masu laifin. An yi masa jana'iza a fadar Sarkin Kano, inda Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu ya jagoranci sallar. Muna addu'a Allah ya ji ƙansa ya gafarta masa. Daga ƙetare kuwa, gwamnan soji a Nijar ta ƙwace katafaren cibiyar mahaƙar zinare ɗaya tilo da ke ƙasar.
Bayan ta zargi kamfanin Australia tafiyar da harkokin cibiyar da saɓa dokoki. Kamfanin McNeil na Australia ke tafiyar da harkokin mahaƙar tun a shekarar 2019. Amma gwamnatin sojin ta ƙwace mulkin shekaru 2 da suka gabata. Ta ce McNeil ya gaza wajen tabbatar da shirin zuba jari na dala miliyan 10, yanayin da ya jefa mahaƙar cikin barazanar tattalin arziki. Ko a watan Yunin wannan shekara sai da gwamnatin sojin ƙasar ta ƙwace harkar tafiyar da uranium da Orano daga hannun Faransa. Labaran kenan, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanu. Tun da fari an bayyana tsohon shugaban ƙasar Najeriya Goodluck a matsayin wanda ya fi cancanta a shugabanci a shekarar 2027. Kazalika a makon da ya gabata Allah ya yi wa Sadiq Gentle rasuwa, mai ɗaukowa gwamnan Kano rahoto a kan hukumar yawon buɗe ido da al'adu. Daga ƙetare kuwa, gwamnatin soji a Nijar ta ƙwace katafaren cibiyar mahaƙar zinare ɗaya tilo da ke ƙasar, bayan ta zargi kamfanin Australia da ke tafiyar da harkokin cibiyar da saɓa dokoki. A madadin wanda ya tattara labaran, Gaddafi Isiyaku Muhammad, da sauran abokan aiki da suka taimaka shirin ya iso gare ku, ni Fatima Adam Aliyu Kawo nake cewa mu kasance lafiya.